Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da saduwa da ku a sabon littafi da za mu fara a yau mai suna So Bayan Rai. Littafin Shafi'u Dauda Giwa. Ba shi muka so mu karanta ba, mun so mu karanta littafin Ihunka Banza Ne, amma an samu wasu matsaloli wanda suka sanya dole mu canza littafi. Tun da dama shi ma Ihunka Banza littafin Shafi'u Dauda Giwa ne, sai muka ce to za mu nemo wani daga cikin littafinsa, shine muka samo muku So Bayan Rai. Shi littafin So Bayan Rai an kwaikwayi, an yi fim nashi ma, kuma fim ɗin an saka mai suna Bayan Rai. Wasu daga cikinku masu kallon fina-finan Hausa sun kalli fim ɗin Bayan Rai. Sai dai har a sannan akwai wani abu wanda ba a rubuta shi a cikin fim ɗin ba kuma yake a rubuce a cikin wannan littafi. Marubucin Shafi'u Dauda Giwa ya fara da cewa kowace shekara akan yi bikin shigowar sabbin ɗalibai a Jami'ar Ahmadu Bello da ke a birnin Zazzau. Duk sa'ad da wannan lokaci ya zo, ɗalibai da dama daga jihohi daban-daban na cikin gida da kuma na wasu ƙasashen ƙetare sukan zo su yi dafifi a ko'ina a cikin jami'ar, wadda ta tsere wa sa'o'inta ta fannin girma, tsarin gine-gine da kuma uwa uba bila adadin guraben karatu, musamman fannin kimiyya da fasaha. Ba ɗalibai kaɗai ke murna da zuwan irin wannan lokaci ba, su kansu sauran mutane waɗanda ba sa karatu a makarantar sukan zo su yi kallon yadda ɗalibai ke gudanar da sha'anin murna, samari da 'yan mata daga garuruwa daban-daban, musamman irin waɗanda ke da abokai ko ƙawaye a makarantar, sukan zo taya su murna, su ɗauki hotuna tare da kuma yawo a cikin faffaɗar makarantar wacce ke kama da babban birnin wasu ƙananan jihohin. Sau da yawa samari 'yan ido mai na ci ban baka ba a wajen irin wannan kallon suke yin sababbin 'yan mata. Ko a cikin ɗaliban makarantar, sau da yawa wasu a irin wannan ranar suke haɗuwa da baƙin 'yan mata har kuma soyayya ta ƙullu. Wannan ba wani abin mamaki ba ne, domin kuwa idan mutum ya yi la'akari da zuƙa-zuƙan 'yan matan da ke jami'ar, waɗanda suke ɗaukar idanu kamar an ɓaro su a leda, da kuma wasu baƙin 'yan matan da ke ƙure a daka su halarci bikin yaye ɗalibai, an san cewa dole ne samari su garzayo, kowa ya zo ya zaɓi daidai ƙarfin shi, domin kowace ƙwarya da abokiyar zubinta. Kyakkyawan saurayi Amir na ɗaya daga cikin ɗaliban da ke karatu a Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria, kuma shi ma yana daga cikin samarin da ke fafutukar samun sabuwar budurwa a duk wani taro ko shagali da za a yi, musamman a makarantar. Amir farin saurayi ne mai matsakaicin tsawo wanda a kowane lokaci baya rabuwa da tabarau kalar hadari, wanda ke bayyana ƙwayoyin idanun shi da ke tsaye tarwai suna kallon mutane ta cikin gilashi. Amir yana kulawa da sumashi fiye da komai na jikin shi, domin kuwa a cewar wasu abokan shi da ke a makarantar, wai duk kuɗin tallafin da gwamnati take baiwa ɗalibai, scholarship, Amir yana ɓatar da su ne kawai wajen gyara sumashi. Ko daga nesa idan mutum ya hangi Amir zai fahimci yadda sumashi take ƙyalƙyali a rana, kuma ta ɗan Amir yana da kyau da ƙananun kaya fiye da dogaye. Fahimtar hakan ne ya sanya baya rabuwa da ƙananun riguna da wanduna jeans masu tsada da ke kama jikin shi sosai, tare da ɗungulallen takalmi mai rufi da ke kama da dutsen guga na zamani. Shekarun Amir 28 da haihuwa, kuma shekarun shi 3 kenan yana karatu a jami'ar ta Ahmadu Bello da ke a Zaria. Yana karatu ne a fannin adabin Turanci. Amir yana da farin jini a wurin ɗalibai, domin kuwa kusan kowa ya san shi. Idan aka dawo ɓangaren 'yan mata kuwa, a nan sai dai a yi shiru, domin kuwa a tarihin makarantar ba a taɓa samun wani ɗalibi da 'yan mata suke son shi kamar su haɗiye shi ba kwatankwacin Amir. 'Yan mata bila adadin sun same shi kai tsaye sun sanar da shi cewar suna son shi. Wasu kuwa ta hanyar abokan shi suke bi su yi kamun ƙafa domin a shawo masu kan Amir ya amince yana son su.
Abin yana ba wa abokan Amir mamaki ƙwarai da gaske, domin kuwa sun tsorata da wannan saurayi, sun san cewar kyakkyawa ne wanda iya saka sutura, kuma tabbas ya iya magana. To amma duk wannan bai kai yadda za a ce 'yan mata fiye da 100 suna rububi a kan shi ba kamar wani tauraro. Kowacce da zarar ta zo maganar ta ba ta wuce, "Ina son wannan abokin naku Amir, don Allah ku faɗa mashi." To amma kuma inda Amir yake girgiza samari shine duk matsayin mace kuma duk kyanta, duk tsadar motar da take shiga, in har ta ce tana son shi to ba zai taɓa sauraron ta ba. Ya fi son ya ga mace da kanshi ya furta mata cewar yana son ta, kuma ya fi son mace ta riga ja mashi aji tana nuna mashi kamar bata damu da shi ba. To amma kuma babu wata budurwa da ke iya ja mashi aji, duk wanda ya ce yana so da wahala ta tsaya wani ja mashi aji, don kada ta yi sakaci wani abu ya ɓata wa Amir rai har ya yi fushi ya rabu da ita ya je ya so wata budurwar. Idan har Amir ya nemi soyayya to yana sa rai da samun nasara, kuma ko da a ce ma bai nema ba yana tabbacin dole ne su zo wajen shi su ce suna son shi. Amir baya tausaya wa 'yan mata a rayuwar shi, domin kuwa da zarar ya fara soyayya da wata budurwa ko wata ɗaya ba za su yi ba zai watsar da ita ya canza wata sabuwar budurwa. Idan irin haka ta faru, 'yan mata da yawa sukan garzayo wajen abokan shi, wasu har kuka suke yi domin kuwa ba su san laifin da suka yi wa Amir ba amma kuma ya guje su. Ni ban san laifin da na yi mashi ba, haka kawai na ga ya ƙaurace mini kuma na roƙe shi ya faɗa min ya ƙi sanar da ni komai. Ku tambaye shi idan laifi na yi mashi ya faɗa min in roƙe shi ya yi haƙuri. Irin waɗannan ƙorafi a kowane lokaci ba sa rabuwa da abokan Amir, musamman wasu guda biyu da suka fi shaƙuwa da shi, wato Mustapha da kuma Haidar. Waɗannan samarin biyu sun san halin Amir fiye da kowa, domin kuwa ɗaki ɗaya suke kwana. Da yake daga su har shi Amir ɗin duk 'ya'yan talakawa ne, da irin wannan suke samun kuɗi a wurin 'yan mata. Idan Amir ya yaudari budurwa bayan ta kamu da matsanancin son shi, idan ta zo wajen abokan shi a ruɗe don su taimake ta, sai su yi mata ƙaryar Amir ba shi a kusa, dole ne sai mun sa kuɗi a waya mun neme shi, ko kuma su ce yana cikin gari ya fita cikin gari tun ɗazun. Sai dai mu shiga taxi mu neme shi mu ji abin da ya haɗa ku, za mu roƙe shi ya yi haƙuri ku sasanta. Amma aiki ne mai wahala gaskiya. Idan su Mustapha da Haidar suka faɗi haka, sai 'yan matan su ba su kuɗi masu yawa su ce su sayi katin waya su nemo Amir a duk inda yake. Wani lokacin Amir yana ɗaki a kwance yana jin irin diramar da ake tsakanin abokan shi da 'yan matan. Haidar shi ya fi amsar irin waɗannan 'yan matan. Amir ya tafi Kaduna, kuma gaskiya in dai kin matsu to sai dai ki bi shi can. Domin wannan maganar ba maganar da zan tunkare shi a waya ba ce, sai mun yi face to face. 'Yan mata da yawa sukan buɗe jaka su dunƙulo maƙudan kuɗi su ba wa Haidar da Mustapha. Ku je Kaduna ku dawo da shi, zan jira ku please. Su kuma da zarar sun amsa sai su dawo cikin ɗaki suna ihu suna haurin iska riƙe da kuɗin. Amir yakan ce da su yana da kwance, ba ku da kyau mutane na. Ku ba su wahala sosai babu sassautawa. Da irin wannan kuɗin suke rabawa su uku, kowa ya sayi kati ya zuba wa wayar shi. Idan kuma an san budurwa mai ɗan sukuni, idan ta ɓarar da kuɗi masu yawa don a sasanta ta da Amir, sukan je kasuwa su uku su shiga shagunan sayar da kayan sawa na manyan 'yan gayu su sayi takalma masu tsada da riguna, kuma a ciki suke shiga su ci abinci a manyan restaurant. Wasu 'yan matan kuma Amir bai fara soyayya da su ba, su ne kawai ke haurin gidauniyarsu, su ke zuwa wajen su Haidar da Mustapha domin kamun ƙafa. Irin waɗannan ɗaruruwan 'yan matan sukan ba wa samarin isassun kuɗi domin su ji daɗin karkato masu da hankalin Amir ya so su. Kada ki damu baby, dole ne Amir ya so ki, ki bar wannan a hannunmu. Ko da sun faɗi wa budurwa haka ba za su taɓa cewa Amir ya so ta ba. Su ukun duk bakinsu ɗaya kuma dukkansu mayaudara ne. Kuma duk lokacin da suka zauna ko kuma idan dare ya yi suna ɗaki, sukan ɗauki lokaci mai tsawo suna dariyar wahalhalun 'yan mata da suke yaudara.
Sukan ɗauki lokaci mai tsawo suna dariyar wahalallun 'yan matan da suke yaudara. Duk a cikin 'yan matan da ke son Amir babu wacce Haidar ya fi jin daɗin hulɗa da ita irin Shema'u. Domin kuwa yarinyar akwai dala ga motoci na kece raini. Ta taɓa ba wa Haidar cek ɗin 100,000. Ta taɓa ba wa Haidar cek ɗin 100,000 kyauta ta ce ya sa kati a waya don kawai ya shawo mata kan Amir ya so ta. Kuma a kowane lokaci hannunta baya gajiya da ciro rafofin dubu ɗai-ɗai a cikin jakarta. Inda Amir ya gagari samari shine yana soyayya da 'yan matan ƙasashen ƙetare da ke karatu a jami'ar, musamman Indiyawa da Larabawa, kuma abin da ke ƙara masa nasara da ƙwarjini shine yana jin Turanci da Larabci sosai. Ya iya Larabci ne tun a karatun Islamiyya da ya yi mai zurfi a unguwarsu da ke a cikin birnin Zaria. Turanci kuwa ba a magana, domin yana a shekararsa ta uku ne a jami'ar kuma adabin Turanci yake karantawa. Bayan haka Amir saurayi ne da ke son waƙe-waƙe kuma ya iya daɗaɗɗen waƙoƙi na Turanci da ma kuma na Larabci. Sannan yana rera waƙa da Hausa cikin taushin murya. Wannan baiwar ce ta sa idan yana tare da budurwa ba ta so su rabu. 'Yan matan da ke son shi idan suka samu sa'a ya zo wajensu sun sha su roƙe shi, "Amir, ina son ka rera mini waƙa mai daɗi yau." Idan Amir yana waƙe masoyiyar shi sai ta yi shiru tana kallon shi ko ƙiftawa ba ta yi. Wata kuma saboda kalaman soyayyar da yake faɗi sai ta yi ta hawayen soyayya ko kuma ta yi tagumi tana sauraron daddaɗan muryar shi. Shi ya sa da zarar ya daina kula 'yan mata duk sai su ruɗe su fara biyo shi. A lokacin ne kuma za su fara ɓarar da kuɗi a wajen abokan shi domin a dawo masu da Amir ɗan soyayya. A ranar da irin wannan bikin yaye ɗaliban ya zo ne Amir ya sa ƙananun kayan shi da yake ji da su, sannan ya ƙara gyara sumar shi ta fito sosai, tare da ɗan tabaran shi da yake sakawa kaɗan a kan dogon hancin shi. Ya shiga cikin dubban ɗaliban da ke kaiwa da komowa domin kuwa ya daɗe bai yi sabuwar budurwa ba. Rabon shi da ya ɓare wata budurwa a leda tun kwana 13 da suka wuce da ya ga wata budurwa Balarabiya 'yar ƙasar Pakistan ya ce yana son ta. Kwanansu 6 kacal ya daina sauraron ta, kuma ko ta kira shi a waya baya amsawa. Sau uku tana zuwa wajen abokan shi neman shi, zuwa na farko suka tsara ta suka ce ba shi a kusa sai dai a nemo mata shi idan tana so. Sai a zuwa na biyu da ta samo kuɗi ta ba wa su Mustapha, a zuwa na uku suka ce ta sake dawowa ba a same shi ba. Kuma ita ma tana nan ba ta haƙura ba, tana nan da son ɗan saurayi mai farin jini Amir. Amir ya riƙa yawo a cikin ɗalibai yana waige-waige, 'yan mata suna ta kallon shi suna yabawa, amma kuma babu wacce ya gani da ta kwanta mashi a rai. Sai bayan wani ɗan lokaci da ya zo wucewa daidai inda wasu 'yan matan Turawa suke ɗaukan hotuna tare da wasu ƙawayensu Hausawa da suka shaƙu a makarantar. Amir ya hango wata a cikinsu wacce shi a wahanshi ta ma fi Turawan kyau. Domin kuwa fatar ta irin kalar da ba a san takamaiman yadda za a kira ta ba ce. Duk jikinta daga sama har ƙasa kalar hoda-hoda ce, kuma da ganinta haka take a halicce. Idanunta kuwa masu tsawiriya ne irin waɗanda masana sirrin kyawawan mata suka ce wai sai a tara mata 1000 ba a samu mata huɗu da ke da irin kalar idon ba. Daga nesa idanun budurwar kamar ruwan toka-toka suke, amma idan mutum ya matso kusa sai ya ga idanun kamar sun cika maƙil da hawaye suna yawo a cikin laima. Amir ya tsaya a wajensu yana murmushi, ya gaishe su kai tsaye kamar yadda wayayyun samari ke tunkarar budurwa. Kai tsaye kowacce babu shakka ko tsoro ya ce da budurwar cikin harshen Turanci, "Wurinki na zo 'yan mata." Budurwar ta yi dariya tana sanye da doguwar riga baƙa marar hannu wacce ta buɗe da kuma ba za a ƙasa kamar wacce ta buɗe da baza a ƙasa kamar ɗawisu.
Ta taso ta biyo Amir, shauran 'yan matan Turawan suna yi mata wasa. Amir ya ja ta suka tsaya a jikin wasu shuke-shuke a bakin hanya. "Sunana Amir," ya ce da ita yana kallon zubinta da dirinta. "Ni kuma sunana Ni'ima." Sai a lokacin da ya ji sunanta sannan ya fahimci Bahaushiya ce daga irin lafazin harshenta. Idan ta yi Turanci akwai jirwayen Hausa a ciki, don haka tana jin Hausa. Amir ya yi mata Hausa kai tsaye ya ce da ita, "Gaskiya Allah ya hore miki kyau baiwar Allah, mutane ne suke faɗi maki. Mutane ne suke faɗi maki haka a kowace ranar duniya?" Ni'ima ta yi murmushin farin ciki sannan ta ce da shi, "Ko a yau samari fiye da 10 sun faɗi min haka har ma na gaji da saurare." Suka yi dariya a lokaci guda. "Haka ne Ni'ima," Amir ya ce da ita, "amma ko masoya suna yawan faɗi wa duniya cewa kyau ba shi da muhimmanci in har ba a ci moriyar shi ta fuskar soyayya ba. Ma'ana in har mace kyakkyawa ce to yana da kyau ta amshi soyayyar wanda ya faɗa a tarkon santa. Ta haka ne za ta fahimci ko ita wace ce a duniyar 'yan mata." Ni'ima ta ce da shi, "Ni ma ina girmama soyayya a rayuwata kuma ina da sauƙin kai wajen amsar soyayyar wanda ke neman soyayyata. To amma kuma na cika tsoro da kuma fargaba. Ina matuƙar tsoron soyayya. In har aka ambaci wannan kalma nakan ji gabana ya faɗi." "Saboda me Ni'ima?" Ta ɗan yi tunani kaɗan kafin ta ce, "Saboda na daɗe ina ganin ƙawayena suna faɗawa cikin tarkon soyayya kuma suna matuƙar shan wahala kafin su fita. Ina tsoron faɗawa cikin irin wannan tarkon Amir. Shi ya sa mafi yawa na fi son in zauna cikin mata 'yan uwana, ina jin tsoron in zauna da wani saurayi." Amir ya yi mata murmushi kafin ya ce, "Lallai kin bar daɗin duniya Ni'ima. Ni kuma kin ga a duniya babu wani abu da ya kai zama da masoyi daɗi. Soyayya ni'ima ce daga Ubangiji da yi wa 'yan adam kyauta. Ko ba ki da komai za ki iya zama da wanda yake son ki. Ke ma ki yi farin ciki irin na kowa. Za ku kasance a cikin annashuwa da begen juna. Soyayya za ta iya wanke duk wani baƙin ciki da ke a cikin zuciyarki komin daɗewar shi a tare da ke. Kuma soyayya za ta iya canza maki halaye ki ƙara wayo da hikima da ƙwaƙwalwa. Idan kika riƙe soyayya da kyau a zuciyarki, to za ki mance da wasu wahalhalun rayuwa da ke damun shauran mutane a wannan duniyar. Me yasa za ki bar irin wannan babban garaɓasan mai daɗi Ni'ima?" Budurwa ta ji Amir ya burge ta sosai, akwai alamun gaskiya a maganganun shi. Daga baya sai ta yi ajiyar zuciya sannan ta ce, "Gaskiya na ji daɗin ganin ka Amir, domin kuwa babu wani mutum da ya taɓa faɗa min wannan sirrin da ke tattare da soyayya. Me yasa to shauran mutane ba su san haka ba? Me yasa kowa ba zai so ya riƙe soyayya ba?" Amir ya ce, "Saboda ba kowa ya san sirrin soyayyar ba Ni'ima. Akwai wani abu guda ɗaya da har yanzu masoya ba su gane ba. Sau da yawa soyayyar da jini ya haɗa ta fi soyayyar da idanu suka haɗa nesa ba kusa ba. Idan jinin masoyi ya haɗu da na abin son shi ko ba su taɓa ganin juna ba, to da zarar sun yi arba kuma za su fahimci dace da juna, za su fahimci sun dace da juna, kuma kai tsaye za su fara soyayya, ba za su so abin da zai nisanta su da junansu ba. Amma soyayyar da fuskoki suka haɗa ita ce wacce kawai saurayi zai ga budurwa ko kuma budurwa ta ga saurayi su ji wani abu da ke tattare da su ya burge junansu. Daga baya kuma sai su yanke shawarar fara soyayya. To a nan ne ɗaya daga cikinsu zai fara ƙoƙarin sanar da ɗayan domin neman amincewar shi. Soyayyar jini ta zarce soyayyar da idanu suka haɗa ƙarfi da inganci, domin kuwa ba ta warwarewa har abada. Idan jini ya haɗu a tsakanin masoya to ba sa da buƙatar tsayawa ƙoƙanto ko waswasi. Ko a wanne yanayi suka samu kawunansu a yanayin za su ɗora soyayyarsu, kuma ba za su taɓa barin juna ba komai wuya komai daɗi. Ni'ima ta ji a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci wannan saurayi ya canza mata tunani. Ba su fi minti 10 da haɗuwa ba amma kuma gashi har ya ƙare ta da wani ilimi. Domin ko da a ce bai sanar da ita wannan sirrin na soyayya ba, da yanzu ta ba shi haƙuri sun rabu domin ya tafi ita kuma ta koma cikin ƙawayenta.
Amma kuma yanzu ba ta son komawa cikinsu, ta fi son ta ci gaba da tsayawa da Amir yana ba ta labarin soyayya. Amir yana yi wa mata wannan salon ne a duk lokacin da ya fahimci budurwa ba ta da ra'ayin soyayya a ranta, kuma ba ta da ra'ayin zama da masoyi. Don haka tun a tsayuwar farko zai fara canza wa budurwa tunani don ta fara ta kanshi. Ni'ima, Ni'ima ta tambaye shi. To amma kuma Amir, tun da haka ne, me yasa za ka ga wasu masoyan suna samun saɓani a tsakaninsu? Ni a ganina in har abin da ka faɗi a game da soyayya gaskiya ne, ma'ana in har jini ke haɗa soyayyar mutane biyu su zama ɗaya, to me zai sa kuma wani abu ya zo daga baya ya shiga tsakaninsu? Amir ya ce da ita, mafi yawa daga cikin masoyanmu na wannan zamani soyayyarsu ba ta gaman jini ba ce. Wasu suna yin soyayya ne don su samu kuɗi ko kuma don kyau. Sau da yawa za ki samu budurwa mai aji wacce maza ke jinjina mata, amma da zarar wani saurayi ya fito da kuɗi da motoci, ko wane ne shi kuma ko daga ina yake, sai ki ga ya amshe soyayyarta daga hannun shauran samarinta, saboda yana yi mata hidima babba, kuma a haka za su tafi har ya aure ta. Sai bayan sun yi aure, idan wani zamani ya zo, idan kuɗi sun ƙare, sannan za ta fara fahimtar ashe dama tun farko ba son shi take yi ba. Kin ga daga nan sai maganar rabuwa, tun da babu soyayya a tsakaninsu. Haka abin yake wajen saurayin da yake son mace kawai don wani abu da yake sa ran zai samu. A ƙarshe za ki ga ko idan ya samu abin su zauna lafiya da matar, ko kuma in ya rasa su rabu. Sannan kuma wannan yakan shafi waɗansu da suke yin soyayya don kyau, domin kuwa shi kyau wani abu ne da Ubangiji ya yi wa 'yan adam, kuma yana tafiya ne tare da rayuwar halitta da aka yi wa. Kuma halittar mutum ba ta ƙarewa har sai ranar da ya koma ga mahaliccinsa. Don haka yau da kullum mutum yakan canza a dalilin wasu matsaloli na rayuwa ko canjin yanayi, wanda sau da yawa kyau yakan gushe ko kuma ya ragu. A nan ma idan har masoya don kyau suke son junansu, to dole ne soyayyar ta zama tasu ta samu miskila, wanda kuma rabuwa ce za ta biyo baya. Ni'ima ta ji ta kamu sosai da son Amir, domin kuwa ba ta taɓa ganin saurayi irin wannan ba a rayuwarta. Shi ne saurayin da yake da wani irin salon soyayya wanda duk lokacin da ya kasance da wata budurwa sai ya sanar da ita wani abu mai muhimmanci wanda bata sani ba game da soyayya a rayuwarta, kuma ya kamata a ce tuntuni ta san shi. Wannan shi ya sa 'yan mata suke rububin shi, domin suna son ya nuna masu hanyoyin soyayya da kuma sabuwar hanyar rayuwar matasa. Amir ya yi wa Ni'ima bankwana ya batta a cikin murna tana tambayar shi, sai yaushe kuma za mu sake haɗuwa, Amir? Tana so a ce ko da yaushe su ci gaba da zama tare a haka a matsayin masoyinta. Gashi Amir ya tafi, mai yiwuwa ya ɗore ya ci gaba da zuwa yana nuna mata irin wannan soyayyar. Tana addu'ar Allah ya sa Amir ne zai ci gaba da zama a matsayin masoyinta. Ba ta sani ba a lokacin da take wannan addu'ar akwai 'yan mata fiye da 100 da ke irin wannan addu'ar a wurare daban-daban, har ma da wasu ƙasashen. A cikin irin waɗannan 'yan mata akwai Rahama, Shema'u, Walida, Aisha, Salma, Ikram, Ruƙayya. Kowacce ya sha yi mata alƙawarin zai aure ta, kuma ita kaɗai za ta zauna tare da shi har abada babu kishiya. Cikin irin waɗannan 'yan mata wasu tuni har sun faɗi wa iyayensu da 'yan uwansu tare da ƙawaye cewar sun samu mijin da za su aura. Kuma suna yawan fitowa da hotunan shi suna nuna wa danginsu domin kowa ya san shi kuma a san a ina yake. Sunan shi Amin, yana mutuwar sona kamar ya haɗiye ni. Allah ya bar ku tare da shi. Allah ya nuna mana ranar aurenku mu gani. Allah ya amshi addu'arku. Na gode. ‘Yan mata bila adadin kenan kuma a garuruwa daban-daban da ke wannan addu'a. Jama'a, a nan za mu dakata a cikin littafin So.
Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sabida a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.